Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Na zo ne a gurguje, zan ɗan yi wani ɗan taƙaitaccen bayani akan abubuwan da suke faruwa ko kuma suka faru, in ɗan ba mu shawara. Duk da dai ba dole ba ne a ɗauka ko a yi amfani da ita, amma ko a ɗauka ko kar a ɗauka, idan na yi tunani abu mai kyau zan gaya muku, kuma ko ku ji ko kar ku ji, ni dai na san na faɗi abu mai kyau kuma na fita, Allah ma yana shaida na. Duk wanda ma zai ji haushina ya daɗe bai ji ba. Ba maganan adawa ba ne ko son zuciya ko wani abu. Bai kamata ba, bai kamace mu ba. Ya kamata yanzu mu zama masu hankali. Ya kamata a ce yanzu mun yi hankali, muna da ilimi, muna amfani da hankalinmu. Kar mu riƙa yin amfani da ƙwaƙwalanmu wajen yin hauka da shirme, abubuwan da ba su dace ba. Yanzu misali, halin da muke ciki a Najeriya yanzu har ya kai ga saboda ɓacin rai wai 'yan siyasa su zo wajenmu mu jefe su kuma wai me ma zan ce ne? 'Yan siyasa su zo wajenmu wai mu jefe su, har wai wani abin alfahari ne. To meye abin alfahari a ciki? 'Yan siyasan nan kuma shuwagabanninmu ne waɗanda suna masu ci, masu mulki, jam'iyya mai mulki, ka zo wai ka jefe ta, wai nan ka nuna mata wai ɓacin rai ne. To meye amfanin ɓacin ranka? Meye amfanin baɗi ba rai? Eh, meye amfanin ɓacin rai? Abin da ya kamata mu yi ba shi muke yi ba. Abin da ya kamata mu yi shine, idan da muna yin amfani da hankalinmu, kamata ya yi idan sun zo kamfen mu nuna masu muna ƙaunansu, muna yin su 100%. Mu ma mu zama 'yan siyasa. Dole ya kamata mu ma mu zama 'yan siyasa. Irin yadda suke mana in sun zo kamfen, suna rarrashin mu, suna nuna suna ƙaunar mu, suna son mu ci gaban mu, za su yi mana abubuwa, za su yi mana abubuwa. Sai bayan sun ci mu ji shiru, mu ji wayan, mu ji ba wani labari. To mu ma haka ya kamata mu zama. Ka taɓa ganin ɗan siyasa a lokacin da yake neman nasara ya zo yana yin faɗa da talakawa? Ka taɓa gani? To wallahi in dai yana yin wannan abun kuwa, za ka ga ba wani farin jini zai yi ba. Ai wannan salo ne na ya san kai maƙiyin shi ne, amma ya zo ya yi ma wa'insu abubuwa da zai sa kai ma ka riƙa son shi, ka riƙa ƙaunar shi, kuma ka zaɓe shi. Burin shi kenan. Saboda haka abin da ya kamata duk wani ɗan siyasa da ya zo wajenmu, mu nuna muna ƙaunar shi, mu nuna muna kishin shi. Idan kuma ba za mu iya nuna hakan ba, mu yi shiru mu rabu da shi. In mun matsa ne mun yi rashin albarkan sosai, mu ce ba ma yi. Iyakanta kenan. To ba ma yin ma ni a wajena bai cancanta ba. Magana irin na gaskiya, tambayan nan da kuka yi min yana da kyau in yi bayani akan haka. Bai kamata mu ce ma ɗan siyasa ba ma yi ba, balle har ga kai mun jefe shi. Wannan kuskure ne, musamman jam'iyyan gwamnati ba jam'iyyan adawa ba. Yanzu saboda girman Allah, waye gari zai waya, ranar zaɓe ne ya kamata mu nuna ma mutum ba ma yi, ba wai a lokacin da ake kamfen ba. Yanzu mun nuna masu ba ma yi lokacin da ake kamfen. Ƙarshen ba ma yi ɗin har jifansu mun yi, mun ci masu mutunci. Duk mazaɓan da suka zo suka ga an yi wannan abubuwan, su fa jam'iyyar gwamnati ne. Abin da suke salo, salo biyu suke ɗauka zuwa uku. Na farko, sukan ɗauki salon zuba maku ma'aikata masu ɗimbin yawa saboda suna tunanin waɗanda za su zaɓe su ma za ku hana su zaɓe su. Saboda haka za su zuba muku ma'aikata masu ɗimbin yawa wanda za su hana ku kwanciyar hankali, su hana ku saƙat, ba za ku yi abin da ya dace ba. Ko kuma a lalato kwamfutocin zaɓen na wannan mazaɓan, wanda idan aka zo ba zai ma yi aiki ba, in kuma ya yi aiki ba zai yi da yawa ba, zai lalace, ko waɗansu abubuwa dai makamantan irin waɗannan. Suna da salo daban-daban, ba wannan dai na faɗa muku guda biyu ne wanda suke yin ma duk akwati ko mazaɓa da suka ga cewa ba a yin su. Kuma kuna tunanin idan Allah ya sa su ne za su ci zaɓe, idan sun ci, da wane ido za ku kalle su ku ce kuna so su yi muku wani abu? Eh, a ƙa'ida na addini dole ne ko da sun ci zaɓe, dole da wanda yake son su da wanda baya son su dole nasu ne. Dole nasu ne, dole su yi mashi aiki abin da ya dace. Amma kuna tunanin a halin da muke ciki yanzu ba ka son mutum ka nuna ba ka ƙaunar shi har ka kai ga ka zage shi, ka ci mai mutunci, kai ba ka da kunya ne, kana buƙatar wani abu ka je ka tambaye shi? Ai akwai rashin kunya a ciki. Da abubuwan da mafi yawanci kudancin ƙasar nan suka gagara kenan. Mun fi su yawan jama'a, su kuma sun fi mu salo mai kyau. Mun fi su ilimi, Amma sun fi mu aiki da ilimin. Mu ba mu aiki da iliminmu kwata-kwata, ba mu aiki da hankalinmu. In ɗan siyasa ya zo, ba cin mai mutunci suke ba. Ko ka taɓa jin ana irin wa'innan a wajajensu? Ba sa cin mai mutunci, amma za su zauna da shi ko ɗan wane jam'iyya ne, za su yi accepting ɗin shi, su nuna mai fa to fa ga irin abubuwan da muke so idan ka ci kai mana, za mu yi ka kuma 100%. Bayan wannan abun, in wani ya zo shi ma za su iya zama da shi ai wannan, in wani ya zo shi ma za a iya zama da shi ai wannan. Saboda Allah da Annabi, idan ka ci zaɓe, ba su da damar da za su tambaye ka wannan alƙawarin da kai masu? Suna da shi, kuma za ka yi masu ko ba ka yi duka ba. Me yasa yanzu suka fi mu ƙaruwa da wannan gwamnatin? Me yasa suka fi mu ƙaruwa da wannan gwamnatin? Mu fa duk waɗansu abubuwa namu ba na ci gaba muke ba tsakani da Allah. To wallahi mu fita, mu fita iblis, mu fita iblis, mu shiga taitayin mu. Lallai yana da kyau, yana da kyau mu riƙa sanin me muke yi, mu san abin da muke yi. Idan ɗan siyasa ya zo, mu ma mu gwada mai mu ma 'yan siyasa ne. Kar mu zama garma uwar rufi, ba ki son mutum ba ki faɗa mai. Ce kirarin Zamfarawa ko garma uwar rufi, ba ku son mutum ba ku faɗa mai. To mu zama haka. Ba mu son ka kuma ba za mu nuna ba mu son ka ba. Mu nuna muna yin ka 100%. Sai ranar zaɓe kawai sai ka ga kawai mun sace ka. Amma duk lokacin da za ka zo ka nuna ba ka yin mutum, ka nuna ba ka yin shi, ɗan siyasa ne yana da taurin zuciya, yana da faɗin zuciya, sannan kuma yana da ƙoƙarin janyo maƙiyin shi ma ya zama masoyin shi. A daidai wannan lokacin ƙila muna tunanin cewa kai mutumin banza ne. To a lokacin da muka nuna ba ma yin ka, sai ya zama cewa ka san salon da za ka yi, ko ta kuɗi, ko ta dabara da daɗin baki, ko ta nuna rashin fushi, ko waɗansu abubuwa da za ka sa mu zo mu yi ka, mu zaɓe ka, mu tunanin za ka yi mana adalci. To daga nan muna yin ka kuma ka watsar da mu kenan. Amma idan kuka nuna ba kwa yin mutum, ai kuna yin mutum, ko kuma ku nuna ba kwa yin shi kuma kuna yin shi, ma'ana dai ku ba ku a nan ba ku a can. Ba komai, ku yi mai daɗin baki, ku yi mai murmushi da sauransu, ku ɗaɗɗaga mai hannu, yawa yawa yawa, a sauka lafiya. Shi kenan ranar zaɓe sai ku zo ku baje ta. Kun ga kuma kun yi masa siyasa kenan. Kun yi masu irin ba yaudara, yaudara ne kuma ba yaudara ba. Inda in ba ta haka kuka ɓullo musu ba, kuna tunanin za ku kada su ne? Ba za su kayu ba. Duk salon da za su yi sun sani. Gwamnati, mulki na hannunsu, komai na hannunsu. Wallahi jifan ɗan siyasa, wallahi kuskure ne, kuskure ne. Kuma jifan ɗan siyasa wani abu ne da yake ƙara mai ƙwarin gwiwan yin maku zaluncin da yake so ya yi. Amma ku yi mai shiru, ranar zaɓe sai ku zo ku gwada, sai ku zo ku baje ta. Ya zo ya tunanin ai kuna ta mai murmushi, dariya ba so ba, murmushi ba ƙauna ba. Kuna ta mai murmushi za ku zai ci akwatinku. Kawai sai ranar zaɓe ya ga bai da ƙuri'u 10 a cikin akwatin. Aƙalla mutane 500 a akwatin, bai da ko da ƙuri'u 10 a ciki. To wannan sai ya fi kwaɓe mai gwiwa, sai ya fi tashin hankalin shi. Amma kawai ku zo ku yi wani ihu ba ma yi, ba ma yi, ko ku yi sponsoring ɗin mutane, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Shugabanci baya buƙatar irin wannan abu. Magana irin na gaskiya. Balle yanzu a ce wai mutanen Kano, mutanen Kano, ina ganin ku mutanen kirki, masu hankali, masu ilimi, wanda suka san abin da suke yi. Bai kamata a ce kun yi haka ba, duk da na ga kamar yara ne suka yi. Eh, an yi mana laifi, an ɓata mana rai, an mana ba daidai ba. Amma ya kamata mu mu saka da daidai ne sai Allah ya ji tausayin mu. Laifinmu ne ko laifinsu ne? Laifinmu mu talakawa ne ko laifin shugabannin ne? Ba mu muka nuna Allah bai iya ba? Mu muka nuna cewa lallai wanan nan shine zai iya mana kaza, shine zai yi kaza. Muka tashi hankali bayan ya ci, aka yi ta hauka, aka yi ta hauka, ana yin abubuwa wanda yake ma ya saɓa ma addini saboda murna. Yanzu kuma har ka kai ga saboda ɗan adam baya iya mashi, Allah ya baka wanda kake so ya baka, kuma ya zo ya baka shi, wai daga ƙarshe kuma ka zo kana zagi, kana cin mutunci har ga kai ga jifa. A bai yi ba wallahi. Addu'a za mu ci gaba da yi, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ni ba na cewa ka zaɓi jam'iyya kaza ko kar ka zaɓi jam'iyya kaza, duk da ni ina da jam'iyya.
Amma ina cewa ka duba ɗan takara mai nagarta a kowane jam'iyya kake, ka zaɓe shi. Kar ka ce za ka yi sak. Za ka iya yin sak in dai sak ɗin su ne wanda suka fi alheri, jam'iyyar da ka ga eh lallai wa'innan mutanen kirki ne. Ko mun ƙanƙantanta, ko da kai kaɗai ne za ka zaɓe su, to ka zaɓe su. Amma jam'iyyan wa'inda kake tunanin ba za su kawo muku ci gaba ba, wallahi kar ka zaɓe su. To na gode, na gode. Amma yanzu kafin a rabu da abun nan, mu ɗan shaƙata da wannan, mu talakawa 'yan Najeriya, mu shaƙata da wannan waƙan. Alhamdulillah.
Zumunci ka ja boki, babu batun addini, mai adalci bai ware launi. Dan siyasar da bai da kibla, bai da tsari, gobar shi Allah. Sai ka bincika tsarukansu don ka gane gudun ruwansu. Sai ka duba jadawalinsa, zai iya ko karya ya kunsa. Ko makaryaci ne na zaɓe dan kuɗi gare ka, 4000 4 years a sarka. A'a, ka amsa idan an baka, amma zaɓi cancanta na hore ka. Ko kana jam'iyya ka gane, kar ka yi saka tantance ne. Suwaye 'yan takararka, sai ka tantance su da kanka. Ma'aunin da za ka auna gaskiya da riƙon amana. In ya taɓa cin amana ko kwasata, jefar da sauna.
Jefar da sauna, ɗan uwa na, jefar da sauna.
Ko mutum mai nuna bambanci ko kabilanci ba shi da yanci. Mai san haɗa kan al'umma, mai adalci shi za mu tsoma.
‘Yan uwa, kuma bar husuma, na san kun ɗau alama.
Yan uwa, wannan wa'azi ne na yi don al'umma ta gane, jam'iyya ba mu sifili ne, don kwa duk kawansu mu ne, ƙuri'unmu ne rayuwarsu, da mun ki ba su babatinsu. Allah ga mu gare ka, Allah ka yi agajinka, ƙasar mu babu harka, mu mika ba mu naka Allah.